Bidiyon Bilal Billa tsirara ya tada hankula a TikTok. G-Fresh ya fara yi wa matarsa gori bayan sakinta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya fara yi wa matarsa gori bayan da ya sake ta ta koma gidansu. G-Fresh ɗin da ya fara bayyana wasu abubuwa inda ya dinga magana a kanta kan wasu abubuwan da ke faruwa a masana'antar TikTok. G-Fresh ɗin da ya yi alwadai da halin matar tasa, inda ya kira ta da mara kishi sannan kuma mara mutunci, saboda abubuwan da ta yi masa bata kyauta mai ba. Wanda hakan ne fa ta kai ta kawo mutane da dama suka dinga zagin G-Fresh ɗin, ganin abun da ya bai kyauta ba, bai kamata a ce zo dinga mata gori yana musu maganganu marasa kan gado ba. Wanda hakan ne wasu suka gani suka ce to lallai G-Fresh ya kamata shiga taitayinsa. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mu da namiji mai gori. Allah ya raba mu da namiji mai gori, namiji mai gori bai.
Komai akwai kare kai ai, wannan ba gori ba ne ba, wannan ba gori ba ne ba. Kai ne mutum dan adam, bari mu ba da misali. Na ina maka, na taba maka hidima, kamar let's assume a ce ni da kai na sai mana garau garau mun ci so uku, so uku kawai. Sai kuma in ji ka a gari kana ta yayyadawa, kana cewa ai da yunwa nake kwana. Ba ni da abincin da zan ci, kullum da yunwa nake kwana, matsiyaci ne ni, kaza ne ni, kaza ne ni. Ya ba zan yi magana ba? Ya ba zan yi magana ba? To maganan da na yi shine ya zama gorin. Oke, maganan da ta yi take cewa ba ni da komai, duk ba bata mun gori ba, bata wannan dina ba, bata disgracing dina ba. Sai ni da na ce ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Ina yi? Sai ni da na faɗa haka? Ku dinga tunani bara. In gaya miki, ba aure ba, ko wanda suka yi soyayya da ni da ƙarya suke su ce wai na musu gori, ko sai dai su yi su mini gorin, sai dai su su mini gorin. Kuma duk wacce na aura, har ita Sadiya Haruna, ta ci kuɗi na. Bari in gaya muku, ai ba wani abu ba ne bai mace ta ci kuɗi na yi. Menene a ciki mace ta ci kuɗi? Ba ma matata ba, matata ai wannan babba ce. Me gori? To ba kunne na naji akan live tana cewa baka da ko sisi, ba ka kai matsiyaci ne kai, baka da miliyan 5. Ni yanzu a ce ban da miliyan 5 ni da Allah dan annabi, mutane ku dinga yin abu na hankali mana. Kawai dai in mutum makiyinka ne, makiyinka ne. Amma mata ta, musamman a ce matarka, ai bai kamata a ce har ai duk za abin da za ta faɗa ma ta yi wani abu mai kama da kishi da kuka da nuna ita mace ce da tausasa zuciya mana. Me mace za ta fito tana abu kamar yar daba, tana dan gutsun uwarsa, dan me ce cin uwarsa, ba shi da ko kaza, ba shi da miliyan 5, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Shi da ku za ku cewa Allah ya raba da namiji mai gori. To amin. Social media nan tamu, ni brand ambassador ne. Duk wani abu da zai tanaji dina, saboda duk yawan miliyoyin mutanen da suka sani, bayan da za a ce kowa ya taba gani na ko kowa ya taba mu'amala da ni. Har na bar duniya akwai wanda ba su taba gani na ba a masoyana. So shi sa as a ni brand ambassador ne, bayan da za a yi wani abu zai batan suna, dole ne in yi protecting abin. Duk da na kusa da ni, duk wani da yake kusa da ni ya san halina. Haba, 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 sai ka ce wani wannan wani mahaukaci ko wani dan daba ko wani irin mai irin wannan rugged life din. I don't do that. Single life is very sweet. Single life is very sweet. Going out for training. Yauwa, rayuwa kai kadai ya fi daɗi. Aure ya fi favoring ɗin mata. Aure ya fi favoring ɗin mata da soyayya ma duka gabaki ɗaya. Wannan magana na zan wasu za su ce ya dan me? Eh mana. To in ba haka ba, a ce yanzu ni a lalace kuɗin cefanen gidana inda aure na, kuɗin cefanen gidana at least 600,000 a wata. 600,000 a wata. In ni kaɗai ne a rayuwata, na tabbata tunda ni duk gaba ɗaya 150,000 za ta ishe ni a wata. To sai ku lissafa a cikin shekara ɗayan nan da nake da aure, sai ku ce 450,000 so 12 nawa ne? In ka haɗa su nawa ne? Sai ka lissafa kuma ka ga in ka saka kuɗin a wannan jari, tunda kuɗin ya tafi wajen miliyan 6, miliyan 7 haka. To in ka saka wannan kuɗin a shekara, irin in ba ka yi aure ba fa kenan, kun gane? Kuma in mutum ba ɗan shaye-shaye ba ne, musamman iri na, kun san ni ba na shaye-shaye, ba na shan komai a kayan shaye-shaye, ba wani flavor din shisha, wani zan sha codeine, zan sha waye, ko zan je club zan sha giya, babu, ba na shan komai.
Ni kawai fridge ina su Five Alive ne, su fruit, su waɗannan soft soft drinks ɗin, sai ruwa, sai ruwa, so all bottled waters. So in mutum ya yi saving ɗin wannan kuɗin a shekara, yanzu da a ce ni na yi saving ɗin kuɗin a shekarar, ba auren na yi ba, kun gane? Da kuɗin ya yi leading ɗina da a music business ɗina ma na yi hitting wani target, ko kuma a ce na saka kuɗin a wani provision store, na saka wasu masu amana, da yanzu kuɗin ya ninka, ya kawo mini riba a shekara ɗaya. To amma kuma still matan zagin muske, suna cewa ba mu taɓa yin komai ba, mu da shi. Wasu suna cewa wai mata, a yi mace ba ta da hankali, in mace ta ce me ka taɓa min. To akwai matan da suka yi shekaru kamar 7 suna zawarci, su sun san illar a baki da kuɗin data ma, a baki da kuɗin data, a barki da kuɗin siyan riga, a baki da dole sai kin hada da karuwanci, dole sai kin hada da karuwanci. Ke baki isa kina da wani dan guntun business ma, wai business din wai ya riƙe ki. Ba wanda zai iya riƙe ki da kyau da kyau da amana irin mijinki. Mijinki shine cat, babu wanda zai iya riƙe. A wai ai bai wallahi tallahi in mace ta in kina da aure, ai su mata dole a riƙe su, a bi su a hankali, a haka suke. Ba wai ba za a bi su a hankali ba. In mutum ya yi maka abu, kai appreciating mana, ka ce wane ya muni. To ƙarshe ƙarshe ma ni mata ta ce ba man da ko sisi gabaki ɗaya, ba ma da ko sisi ma. Duk wata ina yin cefane na 600,000 duk watan duniya. Tunda na aure ta ba ta taba ganin baya ba. Kuma ni ba wai ni tun da na samu ɗaukaka ta ban taɓa baya ba. Bari in gaya muku, don ku mutanen mu kuna da camfi, wai sai ku ji wasu sun ce wai zaka ci gaba saboda mace wance ko saboda ƙarya ne, ƙarya ne. Your hard work paid you. Hard work ɗinka ne zai biya ka. Ba wai ka yi aure, wannan auren mai farar ƙafa ne, wannan auren mai koriyar ƙafa, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Yawwa, so single life is very sweet.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon Bilal Bila tsirara ya tada hankula a masana'antar TikTok. Wani faifan bidiyo da Bilal Bila ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda aka gan shi daga shi sai ɗan kamfai, ya tayar da ƙura, inda mutane da dama suka dinga tsine masa albarka ganin abubuwan da ya bai kyauta ba. Bilal Bilande kowa ya san cewa mawaƙi ne wanda matasa ke yi wa kallon mutumin wanda yake ba su abubuwa na gudunmuwa gurin ganin ci gaban rayuwarsu. To amma sai dai kash, Bilal Bila ya yi kwaɓa a jiya, inda aka ga wani bidiyonsa daga shi sai ɗan kamfai, surar jikinsa na fitowa, wanda hakan ne fa mutane da dama suka yi Allah wadai da wannan hali, wanda wasu ke zargin cewa yana kwaikwayon wannan ɗan crypto ne Ahmad XM. To sai dai kuma Ahmad XM ba haka yake yi ba, baya nuna tsirecin jikinsa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah ka da matarka.
Kai kana 500,000 ɗin da aka wani ne?
Ina da ita wallahi, na rantse da Allah, in dai zaka da ita G Fresh, Allah 500,000.
Aure mana. Ka cika ka aure mana dan.
Me ni na ce ma aure nake so, shekara ta nawa da zan yi aure?
Kar Allah shekara ta nawa, amma kana marki ai.
Ba na yi, ba na yi ba.
Wallahi na ni kana marki. Ko Qur'ani ya kamata sai na dafa akai kullum ya ga marki.
Wallahi.
Amma
Wallahi ba hali na ba ne wallahi.
Ku ɗaukaka 'yan Kano da tana wuce mutum ya marke ne. Ya ka zaɓi.
Ba samu kuɗi ba.
Kana ji na G Fresh?
Ina jin ka.
Wallahi tallahi ni ba haka nake ba, amma ni yanzu ko ina so dan Allah ya zai ba na son wallahi ka rabu da matan nan taka, Allah.
A wannan shawara ce mai kyau kake gaya mini.
Saboda kuma kaga yadda ka burge ni, irin baka zo kayi surutai a social media ba, kayi magana ta nutsuwa. Dan Allah G Fresh, in daidai yanda za yi, in matsalar abinci ne ko na abu, ni wallahi Allah zan iya wannan.
Ka ji wannan jakin. Kai da kumar uwaka.
Ai ni a cikin kwana ɗaya Allah zai iya samun abin da ya kai wata 7 ba gani ba.
To yanzu shi kenan, G-Fresh, dan girman Allah ni dai yanzu in dai da yanda za a yi kawai maganar nan kawai.
Yanzu ni kake magana 500,000, 500,000, 500,000.